Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 12. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kin shiga gidan Yaya Zakariya ya juya zuwa gareji. Yana tafiya sai ga motar Kamis ta yi fakin. Allah bai sa za su haɗu ba, amma Kamis ɗin ya gan shi. Yaro ya aika ya ce masa, ka ce ana sallama da Aisha. Sai da yaron ya sa dariya kana ya shige cikin gidan ya faɗa aikin. Malam da ke ɗaki ya ce, ka ce tana zuwa, mama za ta yi magana. Malam ya dakatar da ita ya ce, babu ruwanki. Irin ku ne masu toshe hanyar alkhairi. Maza Aisha ki fito, kin yi saurayi. Da gudu Aisha ta fito tare da rufe fuska tana dariya tana tsalle, a dole ta girma. Maza ki je, Kamis ne ya zo, ina jiran ki za mu yi magana. A'a malam, ya za a yi ka tura yarinya kamar Aisha gun mai mota? Duniyar nan fa ba abin yarda ba ce. To malama, ki ci gaba da yi min wa'azi. Shi ne fa mijin da zai aure ta, ba ni son shi shigi da baƙin ciki. Saboda kin ga kaf zuri'ar ko ba ku da attajirai, shi ne Allah ya kawo mana har gida kike neman gurguɗewa. Maza Aisha je ki, Allah ya dawo min da ke lafiya. A guje Aisha ta fice ta nufi waje, ganin shi da ita sau ɗaya amma zai iya gane ta. Aisha, Kamis ya kwala mata kira. Turo bakinta na tsiwa ta yi ta ce, Dalla malam, kai ne mai kira na ne? Eh, Kamis ya ce yana murmushi. Shigo man, ya ce mata tare da buɗe mata murfin mota. Ta ce, asin ba zan shiga ba, kalin a ce min ‘yar iska. Ta ce, kawai ko me za ka faɗa ka faɗa a nan, ni ba na son gulma. Zaro ido Kamis ya yana mamakin surutu irin na Aisha. To mai Aisha, ina son ki, kina so na? Kamis ya faɗa tare da ƙara saka mata murmushi. Tsayawa kallonsa ta yi, sai yanzu ta tuno inda ta gan shi. Oh, ashe kai ne wannan baturen, kai gaskiya kana da kyau sosai. Daɗi ne ya kama Kamis ya shafa sajensa yana jin ƙaunar Aisha na shigarsa. Amina ta ce in gaishe da ke, ina amsawa, Aisha ta ce tana kallon fuskar ta ta madubin motarsa. Baki bani amsa ba Aisha na, wallahi ina son ka sosai ma. Ta hau tsalle, kai ne na shirin fim ɗin da muka kalla jiya, ka iya tsalle kana ta kai wa wasu naushi. Tana shirin naushin sa ya kauce tare da sa dariya. Ga cakulet Ammi ta ce in ka miki. Da dariya Aisha ta karɓa ta ce, na gode, rabona da ci tun sallah da muka je muka samu kuɗi ya karɓe ya siyo mana. Dan Allah ka ce ina gaishe ta sosai, zan zo gidanku amma in har za ta min wainar fulawa da ɗan tamalele. Dariya ya sa ya ce, me wannan? Ni ban ma san sunansa ba, amma na ga Afnan na yin wainar fulawa. Ai na fasa zuwa, Aisha ta ce tana tafa hannu. Gyara idon ledar ta yi ta ce, ka tafi gidanku, in ma jira kake in baka ba za ka ci ba, ta faɗa tana hararsa. Shi ko dariya ba ta bashi ya dinga ƙyaƙyacewa. Allah na gano irin ku 'yan sa rani ne, Aisha ta faɗa tare da shigewa gida da gudu ta yi masa gwalo. Shi kam wannan nishaɗin ma da Aisha ta sanya shi yau zai yi bacci mai daɗi tare da mafarkinta. Ya daɗe a tsaye, daga ƙarshe ta da motar ya bar unguwar. Direbin yake cike da nishaɗi. Yana isa gida ya hon, mai gadi ya buɗe tare da ɗaga masa hannu. Miƙa wa mai gadi wanki ya yi cikin rawar jiki, mai gadi ya durƙusa yana yi masa godiya. Ba tare da ya kula shi ba ya nufi ciki yana jefa mukullin hannunsa yana cafewa. Da salama ya shiga falon yana cewa, my Ami, I'm very happy.
Surka ta amince. Ammi, kina ina? Ya hau dube-dube. Da sauri Ammi ta fito fuska cike da fara'a ta ce, "Masha Allah, yaro na yayi farin jini, kai amma fa na ji daɗi, ka ce sai maganar sadaki da sa rana." Tsalle Kamis ya buga yana rawa, da gudu ya ruga ɗaki yana cewa, "Ammi, I'm so sorry na yi rawa a gabanki." Murmushi Ammi ta yi saboda farin cikin ɗanta shine burinta. Ko da kawu ya zo gidan su Kamis ya faɗa wa Ammi abin da malam ya ce. Ammi ce ta ce, "Ai yanzu ma ya dawo. Bai daɗe da fita ba, ka shigo sun daidaita." Ok to masha Allah, kawu ya ce, "Sintiri fa ya gan mu, dole mu zage, yanzu gidan zan kuma komawa." Godiya Ammi ta masa ya fice kai tsaye gidansa Aisha kawu ya koma. Sawaye yaro ya masa sallama, da malam ya fito yaron yayi ya ce, "Wai gashi nan." Malam na fitowa ya hau washe baki ya ce wa kawu ya shiga. Kawu na shiga sai ga baban Ummi nan ya shigo, nan aka gaisa. Malam ya kira Aisha cikin zumuɗi, ta zo ta zauna tana wasa da ledar da ke hannunta. Kallonta baban Ummi ya ce, "Kina son Kamis?" Juyawa ta ta kalli mama. Mama da bata san Aishar na kallonta ba. "Tambayar ki muke yi, kin shiru." "Eh," Aisha ta ce, idanunta a na baban Ummi. Mamaki da tsoro ya cika zuciyar baban Ummi, amma babu halin magana tunda iya abin da ya kawo shi zai yi, ba shi da ta cewa saboda tsoron azabar faɗan malam. Ganin Aisha ya sa kawu zaro ido cikin ransa ya ce, "Dama wannan ɗan nawa yake so, wannan ɗan nawa yake so, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin jaraba ce?" Bai bari zancen ya fito fili ba ya ce, "To yanzu maganar dukiyar aure fa?" Baban Ummi ne ya ce, "Ku ba da 100,000." Ba dan malam ya so haka ba, a nashi in shi ne 500,000 zai ce, gaskiya an kwafsa masa ya haɗe rai. Kawu ne ya dire kuɗin a gwajensa, sai da aka ƙirga 400,000 ne suka yi wa Allah godiya. Nan fa malam ya fara murmushi, kasancewar Aisha ta wuce ɗaki ya sa kawu cewa, "Muna son a sa rana don Allah, ba ma son a kai da nisa." To to to, malam ya ce, kana ya kalli baban Ummi. "Ka gaya masa man." Malam ya ce baki na rawa, "A'a malam." Baban Ummi ya ce, "Abu komai a hankali, zuwa ƙarshen wannan watan a sa ranar, kafin nan 'yan uwa sun hallara." Ya ce, "Tunda ba za ka yi magana ba, ni ina da bakin magana. Idan ina sa 'yan uwan za su canja ne?" Malam ya tambayi baban Ummi. Shiru baban Ummi ya yi, dama ya san kafin a tashi dole ne sai sun yi faɗa saboda malam akwai ƙin yin shawara. An sa biki wata 2 masu zuwa, malam ya faɗa ran shi fes. Masha Allah, kawu ya ce, ya miƙe yana jaddada godiya a gare su, ya yi musu sallama. Kawu na tafiya baban Ummi ya miƙa malam kuɗi tare da yi masa Allah ya sanya albarka. Amin, malam ya ce tare da godiya, ya tattara kuɗi ya miƙe. Ficewa baban Ummi ya zuciyarsa babu daɗi. Yana shiga gida ya samu maman Ummi zaune a tsakar gida tana tsinke alayyahu. Sallama ya yi, ta amsa, ɗago kai da za ta yi ta ga fuskar tasa kamar mai shirin yin kuka. Ta ce, "Lafiya baban Ummi na ganka haka?" "Ina fa lafiya, an kawo sadakin Aisha." Zaro ido maman Ummi ta ce, "Sadaki fa ka ce? Wannan Aishan tamu?" "Eh, ita fa cap, amma babu wanda ya fi ganganci fiye da malam." Hmm. Baban Ummi ya nisa kana ya ce, "Banda ya ga ruwan kuɗi, wannan ai bai dace ba sam. To Allah ya kyauta, aikin gama ya riga ya gama tun daga har an sa rana." Mamaki da tausayin yarinyar duk ya bi ya kama maman Ummi, ba komai take dubawa ba sai ƙanƙantar shekaru. Allah ya tabbatar da alkhairi, maman Ummi ta ce cikin sanyin jiki. Leƙa ɗakin mama malam ya samu tana kuka, ya ce, "'Yar baƙin ciki, kukan me kike? Arziki ya zo mana har gida, kuma na san za ki fi ni morarsa tunda ta fi son ki." Aisha da ke ta jijjiga mama tana jin kalamin malam ta kalle shi ta ce, "Wallahi zan ce na fasa tunda abin haka ne. Ubanki na ce, dan gidanku ko ni ne na ce an fasa ai na yi karanta. Wallahi ko da wasa." Share hawaye mama ta ce, "A gaskiya malam baka kyauta min ba. Baka duba ni ma ina da haƙƙi a kanta ba.
Ka zartar da hukunci, amma sai na ga kamar ana shawara kafin haka. Ungo 20,000 ki sai wasu abubuwan, ni kuma zan ji da kayan gado da katifa da kujeru. Babu inda mama ta iya haka ta karɓi wannan kuɗin, zuciyarta na ta farfasa. Inna lillahi kawai take maimaitawa. Ganin mama ta ki daina kuka ya sa Aisha sakin kuka ta ce, "Mama, in ba ki so ni ma ba ni so, ki daina kuka kin ji. Babu komai Aisha, Allah ya yi shi ne mijinki. Kar ki damu, duk abin da Allah ya ƙaddara babu makawa sai ya faru." Ta rungume Aisha, shi dai malam da ya gama surutansa ya fice. Don tun da mama ta gama faɗa masa laifinsa ta bar shi tsaye kamar gunki. Washe gari ƙarfe 8 kawu ya iso gidan Ammi. Amina ganinsa ta ce, "O ya mun saka ɗawainiya ko?" Murmushi kawu ya ce, "Ai wa kai ne, karki damu. Kin san jiya na je gidan su yarinyar da Kamis yake nema, mun gama magana, na ba da sadaki, amma an yanke rana wata 2." Farin ciki fal zuciyar Ami ta dinga yi wa kawu godiya tare da yi masa fatan alkhairi. Hirarsu ta yan uwa suka shiga yi, ya ba shi ya bar gidan ba sai 12 bayan an zuba masa abinci ya ci. Anti Firdausu ce a kan cinyar Yaya Zakari tana zuba masa shagwaɓa, amma sam hankalinsa baya wajenta. Lura da hakan da ta ne ya sa ta masa kuka tare da cewa, "Kwana biyu baka kula da ni, shi yasa na ce ba ni son cikin nan, amma ka ƙi yarda da maganata." Ya san dai rigima ce take so da shi, shi kam a halin yanzu hankalinsa ya yi gida, yana ji a jikinsa mama ba ta cikin kwanciyar hankali. Ki haƙuri Fidi, ba haka ba ne, ba na jin daɗi ne, ina iya bakin ƙoƙari na ganin na saka ki farin ciki. Ki min uzuri, za ni gida dubo mama, yanzu zan dawo. Riƙonsa ta tana cewa, "Ba mijina, ni kan ba ni son kai nisa da ni, afuwa. Insha Allah in zan dawo," Yaya Zakari ya faɗa tare da haɗe hannayensu. "To Allah ya tsare," Anti Firdausu ta faɗa cikin murya mai shirin kuka. "Amin," yaya ya ce, amin ya ce. Kana ya fice bai tsaya ɗaukar motarsa ba, ya mashin ya gaya masa unguwar da zai kai shi. Kasancewar unguwar ba ta da nisa, cikin kankanin lokaci suka iso. Kuɗi ya ciro ya ba mai mashin ɗin ya shige gidan nasu da sauri. Ganin maman Ummi a zaune ya sa shi durƙusawa ya gaishe su. Amsawa suka yi cike da kulawa, maman Ummi ta miƙe tana cewa, "Mama, Allah ya rufa asiri." "Amin," mama ta ce ta kalli fuskar Yaya Zakari. "Lafiya dai na ganka kamar baka cikin nutsuwarka?" Ya ce, "Lafiya mama, me ke faruwa a gidan nan? Me ka gani?" Cewar mama, "Gabana na ta faɗuwa tun ɗazu, anya kuwa lafiya?" Mama ta ce, "Lafiya kenan, ashe kai ma mahaifin naka bai shara da kai ba." "Shawarar me kuma mama?" Yaya Zakari ya faɗa. Ya ga zama mama ta ce, "Ka nemo waje ka zauna." Da sauri ya ja kujera 'yar tsuguno ya zauna. Yana kallon mama. An sa ranar auren Aisha. A fusace Yaya Zakari ya ce, "Aure kuma? Wannan wace irin rayuwa ce? Wallahi na san haka za ta faru, menene riba aurar da Aisha? Sai ka ce mun gaji da ita, babu neman shawara haka yanke hukunci." Ita ma Aishar duk da ita. Ɗazu fa da mai bin maganar auren ya zo aka tambaye ta cewa ta tana son shi. Tsaki ya Zakari ya ja kana ya ce, "Mama, Aisha guda nawa take? Bata san komai a kan so ba. Gaskiya ba a yi mata adalci ba. Uban adalci ne ba a yi mata ba. Kana da hankali kuwa? Har zan faɗi magana ku zauna kai da uwarka kuna neman warwarewa. To wallahi ba ku isa ba, saboda na yi istihara aurensa alkhairi ne. Don haka babu makawa sai an yi auren nan." Malam ya faɗa yana shirin shigowa. Bude baki Yaya Zakari ya yi zai yi magana, mama ta masa alamar ya shiru. Miƙewa ya yi idanunsa na fitar da ƙwalla ya ce, "Mama, zan tafi, sai gobe." Cikin rashin jin daɗin yanayin da yake ciki mama ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah komai ya yi tsanani maganinsa Allah. Addu'a za mu ci gaba da yi mata." To kawai yaya ya ce, dan magana ma ba za ta yi ba ya fice. Ya daɗe a ƙofar gidan zaune yana riƙe da kai, ya rasa me ke yi masa daɗi. Ina zai sa kanshi? Ciwon kan da ya ji ne ya sa shi rintsa idonsa ya miƙe tare da shiga gidansu. Ummi ya ce ta fito su Su tafi. Mama Umi da ke kicin tana girki ta ce, "Yau ba za da Aishan ba ne?" "Eh, ban maganta a gidan ba." Da sauri Ummi ta janyo hijab ɗinta a jikin igiya ta riƙo hannun yaya suka fito ƙofar gida. Ya tari mashin, suna isa anguwar suka sauka tare da ba mai mashin kuɗinsa suka shige gida. Da shigar sai sama Anti Firdaus suna kicin tana soya doya da kwai. "Fidi, zo man Ummi, je ki karɓa mata aikin." "To," Anti Firdausu ta ce, ta miƙe da ɗan cikinta da zai kai wata 3 ta nufi ɗaki. Da shigarta ta gan shi zaune ya haɗa kai da gwiwarsa, hawaye na zuba a fuskarsa. Salati ta fara, "Me kuma ya faru?" Anti Firdausu ta faɗa tana shirin tashi kukan. "Wai Aisha ce za a yi wa aure nan da wata 2. Wannan wani irin hukunci ne? Aure kuma daidai ka ji kuwa?" Anti Firdausu ta faɗa tana zaro ido. Ya ce, "Eman, shi ya sa ma tun safe nake ji na babu lafiya. Amma wannan yaron shi ma ba ƙaramin sakarai ba ne. Uban me zai yi da mata in har ya aure ta? Anya malam ya yi tunani kuwa?" Jinjina kai Anti Firdausu ta ce, "Tunda an riga an yanke hukunci, sai dai mu taya ta da addu'a." Tunda Kamis ya ji wannan kyakkyawan albishir ɗin yake ta zumuɗi, kaba abokanansu ya ba su labarin auren shi, sun ma koma ce masa na Aisha. Kasuwa Ami ta tafi ta siyo akwatuna masu tsada da ganin su zaka shaida hakan. Ga wasu kaya da ta je ta jida har da su bireziya tofa atamfofi kan babu na ƙaramin kuɗi, kashe kuɗi Ami take yi kamar bata san zafinsu ba. Ga kayan makeup da ta haɗa a babban akwati, akwatunan za su kai kala 12. Duk da haka ma bata gama siyan kayan ba. Niki-niki suka dawo da kaya cikin boda ka drivers da masu gadi suka dinga shiga da kaya. Kamis da ya shirin zuwa unguwa jin motsin shigowar Ami ya sa shi dakatawa. "Oyoyo mai Ami," ya faɗa lokacin da take ƙarasa shigowa. Da dariyarta ta ce, "Ango." Dariya dariya suka yi masu shigo da kayan, su ma suka yi dariya tare da cewa, "Allah ya sanya alkhairi." "Amin, amin," Ami ta ce, suka koma bakin aikinsu. "Zo ka gani, ba a gama siyayyar ba ma. Ina son momin Afnan ta zo gobe mu ga abin da babu." Zama Kamis ya yi yana ƙarewa kayan kallo cikin farin ciki ya ce, "Ami, ba za a ƙaro akwatunan ba kuwa?" "No, a bar shi haka, amma dai a ƙara yawan kayan," Ami ta faɗa tana murmushi.